Ce, ya ɗana Shaibatul Hamdi, idan ka shiga gidan 'ya'yan Yahudawa, kada su baka abinci ka ci, kada su baka abin sha ka sha, ka kula ya ɗana. Allah ya albarka. Wannan ta sa Shaibatul Hamdi ya fito. To 'ya'yan Yahudawa da 'ya'yan Larabawan Yasriba suna taruwa a wani dandali ana wasa. Irin kalar wasan da ake, sai wannan ya zo ya ɗaga dutse, sai ya ɗaga ya ce, sai ni wane ɗan wane, ya faɗi nasararsa. In ya gama sai ya ajiye. Shi yasa Larabawa suna alfahari da nasaba. Dan Balarabe za ka samu sai ya dinga ba ka salsalar nasabarsa, sai ya gaya wa mutum 20 ko 50 a nasabarsa: ni ne wane ɗan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane. Saɓanin mu Hausawa, za ka ga mu ba mu damu da nasaba ba. Idan ka tambayi mutum, da Allah nasaba ka nake so, da ya ce ma ni ne wane ɗan wane, kakana wane, to a nan zai tsaya. In ka matsa ya gaya ma na huɗu, in ka takure shi ya gaya ma na biyar, amma daga nan ba zai iya ƙara gaba ba. To Larabawa suna alfahari da nasaba. Shi yasa ai ko yanzu misali za ka ga yanzu idan ka tashi ko a sahabbai, in za ka ambaci sunan sahabi sai ka ce sai ni na Umar bin Khattab, sai ka haɗa shi da babansa, mahaifinsa. Ai Ali bin Abi Talib ya ce kaza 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 haka, ai Salman al-Farisi, ai Zaid bin Harisata, ai Bara'u dan Malik. Haka zaka ji duk wanda zaka faɗa sai ka ambace shi da sunan mahaifinsa, saboda suna alfahari da nasaba. To wannan ta sa waɗannan ‘'ya'ya na Larabawa sai suke irin wannan wasa. Ran da Shaibatul Hamdi ya fara fitowa dandali wasa, sai ga suna irin wannan wasa. To idan an gama wasa, ƙa'ida sai a ce wane da wane a yi kokawa, wane da wane a yi kokawa, a ga waye fi ƙarfi. To Shaibatul Hamdi sai ya ce da abokansa, ya ku abokaina, na ga kuna ɗaga duwatsu, shi wannan ƙaton dutsen me yasa ba ku iya ɗaga shi? Suka ce, a a a a, Shebatu, ai ka ga wannan dutsen sai iyayenmu 40 sun taru sannan za su iya ɗaga wannan dutsen. Shaibatul Hamdi ya ce, to ni yanzu ta zan ɗaga wannan dutsen ni kaɗai, na zama tamkar iyayenku 40? Suka ce, ƙwarai, ka zama tamkar iyayenku 40. Sai ce, to ku sassauko, ku sassauko. Suka sassauko. Shaibatul Hamdi ai kawai sai ya zo ya rungumi wannan dutse, hasken Annabi Muhammadu, haba, ya tattara a hannunsa. Shaibatul Hamdi ya ce, ha, da ya ɗaga kawai sai ɗaga shi sama. Sai ni Shaibatul Hamdi ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdu Manafi. Shebatu ba sai fara karanto na saba ba. Da ya gama kawai sai ya jefar da wannan dutse, ƙura ta tashi. Yara ana mamakin Shaibatul Hamdi, ana mamakinsa. Sai ce, to yanzu na zama tamkar iyayenmu 40? Suka ce, Shebatu, yanzu ka zama tamkar iyayenmu 40. Shebatu ya ce, to na ga ana ɗauko wane da wane, wane da wane, ni da wa zami? Aka ce, a'a ba Shebatu, ai kai sai dai kai da dutse. To ai wanda ya ɗaga dutsen da mutum 40 za su ɗaga shi kaɗai, to waye zai tinkare shi wajen faɗa ko kokawa? To shi yasa Shebatu sai ya zama da cewa bai da tsara a cikin abokansa. Yahudawa kullum suna fakon Shebatu su ga cewar ya kaɗaita shi kaɗai su far masa. Amma Shebatu, babarsa, mahaifiyarsa Silma tana haɗa shi da masu kula da shi. Ranar Shebatu ya fito a irin wannan wasa, sai ga wani ɗan Makka ana ce ma Haris ya zo wucewa, shi kuma ta Yasriba. Kawai sai ya ga yara suna wasa a dandali.
Wannan ya ɗaga dutse ya ce, "Kai, bara ya ɗan ga wasan yaran nan." Kawai sai ya ga Shaibatul Hamdi ya zo ya ɗaga dutse, sai ni Shaibatul Hamdi ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdulmanafi. Wannan Haris sai ya gangaro ya ce, "Kai, ya na ji kana ambatar wasu manyan mutane na garina?" Sai Shaibatul Hamdi ya ce, "Bawan Allah, kai wane ne? Kuma kai ɗin ɗan ina ne?" Sai ce, "Ni ne Haris, ai ni ɗan Maka ne. Na ji kana ambatar Hashim da Muɗallabi, ai waɗannan manyan mutane ne a garin mu Makka." Sai Shaibatul Hamdi ya ce, "Haƙiƙa ka san Muɗallabi?" Ya ce, "Ƙwarai na san Muɗallabi, ai gidansa da gidana babu nisa." Sai ce, "To, ina so zan baka saƙo wajen Muɗallabi. Idan ka je wajen Muɗallabi, ka ce wato ɗansa wanda ya wofantar da shi, ya manta da shi, ka ce yana gaishe shi, ka ce me yasa ya saki wasiyar mahaifina, shi kuma ɗan uwansa Hashim kenan, ka gaya mar wannan sako." Haris ya ce, "Na rantse maka da Ubangijin Ka'aba, haƙiƙa zan isar da saƙonka izuwa ga Muɗallabi." To yanzu mu kwana a Yasriba, mu koma Makka. Haris ya je inda zai je, ya koma gida Makka. Bayan ya dawo, ya je gidan Muɗallabi, ya tara Muɗallabi baya nan. Yana zuwa Ka'aba kai, yana zuwa Ka'aba sai ya tara ‘'ya'yan Abdumanafi gaba ɗaya sun tattara a Ka'aba, ga Muɗallabi, ga ‘'yan uwansa. Sai ce, "Ya Muɗallabi, a kuna da wani ɗani a Yasriba?" Muɗallabi ya ce, "A'a, anya kuwa?" Haris ya ce, "Kuna da ɗa a Yasriba. Na je wucewa ta Yasriba, na ji wani yaro, wannan yaron haƙiƙa yana kama da ku. Na ji yana cewa shi ne Shaibatul Hamdi ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdulmanafi." Muɗallabi ya ce, "Ayya, ayya, ayya." Ya ce, "Ƙwarai da gaske, ai ɗan wajen Hashim ne." Ka sai Muɗalla Haris ya ce, "To Muɗallabi ya ba da saƙo, ya ce kawo kwantar da shi, me yasa ka saki wasiyar mahaifinsa, kai kuma ɗan uwanka shaƙiƙinka Hashim?" Ya ce, "Ai Ubangijin Ka'aba ne ya mantar da ni." Sai Muɗallabi ya ce, "Na gode." Ya ɗauko abin ainihin hadaya ya ba wa Haris. Muɗallabi ya shiga gida, ya ɗauko rigar Annabi Ibrahim wacce ya gada daga Hashim, kawai sai ya sa. Ya ɗauko takalmin Annabi Shisu ya sa. Ya ɗauko kwari da bakan nan na Annabi Iliyasu ya rataya. Ya ɗauko khatimin Annabi Nuhu ya sa. Ya ɗau tutar nizari ya riƙe. Muɗallabi ya shirya doki ya fito. ‘'Ya'yan Abdulmanafi suka tare suka ce, "Ya Muɗallabi, ya Muɗallabi, ina za ka?" Ya ce, "Zan je zuwa ga ɗan Hashim." Suka ce, "A'a Muɗallabi, muna tsoron kada ka je, ka san abin da ya faru tsakaninmu da Yahudawan Yasriba. Mu je su ganka kai kaɗai, su je kai ka je su ganka kai kaɗai, su far maka." Muɗallabi ya ce, "A'a, ba abin da zai same ni, zan je lafiya, zan dawo da Shaibatul Makka lafiya." Ai Muɗallabi kawai ya kwana doki ya tafi. A kwana a tashi, a kwana a tashi, ba inda Muɗallabi ya tsaya sai inda Haris ya yi wa Muɗallabi.